Qala wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da Allah wanda rayuwata take hannunsa, la yu'minu abdin, bawa ba zai imani ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, sai ya so ma dan uwansa irin abin da yake so ma kansa na alheri. A wata riwaya dai daga Anas dan Malik yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu rajulun, na rantse muku da Allah bawa ba zai imani ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ma'ana la yatimmu imanu ahadin al-imana tammal kamil, imanin mutum cikakke ba zai samu ba hatta ya dumma ila islamihi salamata akhihi ko salamatan nasi, sai ya kuɓutar da mutane daga gare shi, wa iradatul khairi lahum, sai ya nufi alheri ya shafe su, wa nusha li jami'ihim fima yuhawilunahu ma'ahu, cikin abin da suke wato mu'amalanta juna da shi. A wata ruwaya kuma ta Isma'il yake cewa samitu Anas bin Malik yaqulu kuntu jalisan, wata ran ina zaune, wa rajulun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga wani mutum kuma a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi almuslim ma yuhibbu li nafsihi. Imanin bawa baya cika har sai ya so ma dan uwansa irin abin da yake so kansa. Qala Anas fa kharajtu ana war rajul ila suq. Wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiya, wato bari ku ga yadda sahabbai suke aikata hadisi a aikace. Wannan mutumin sai suka fita tare da wato Anas zuwa kasuwa. Fa iza sil'atun tuba, sai ga wani kadara ko wata haja ana siyarwa. Fasawamtuhu, sai na taya nawa kuɗin wannan? Faƙala bi salasina, sai ce kuɗinta 30 zaka biya. Fa nazara rajulu faqala qad akhastuha bi 40. Sai shi mai siyan ya ce nawa ka siyar? Kace 30. Yace to ni na siya 40. Faqala sahibuha ma yahmiluka ala haza, to ni ya zan sallama maka abu 30 kai kuma ka siya 40. Wani irin kasuwanci kai ka taɓa jin irin wannan kasuwancin? Duk da aka gaya mutum ciniki ragi yake nema, to shi kuma sai ya ƙara, nawa ka siyan mu? Yace 30. Yace to na siya 40. Wato saboda kaiwa matuƙa wajen aiki da wannan hadisi, shi wancan mutumin yana son ya sai da ita ne a 30, to ya san watakila a zuciyarsa da za a bashi 40 zai so, da aka bari ya ƙara masa farashin ya siya a haka don ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi. Sai ya ce ma ya hamiluka ala haza wa ana uɗika ha bi aƙalla min haza. Wa ya ce ka siya 40 bayan ni gashi mai siyarwar na siyan maka 30? Faƙala qad akhastuha bi 40, sai ce ni na siya 40 din. Faƙala sai ya ce to me yasa haka? Thumma nazara ayyan faqala qad akhastuha bi 50, sai ce to kai na ma ƙara maka na siye ta 50. Faƙala sai ma yahmiluka ala haza wa ana udikaha bi aqalla min haza. Yaya zaka siya 50 bayan kwa ni na siyan maka da ita da karanci da haka? Faqala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai ce to ai na ji manzo Allah sai yana cewa ba mutum ba zai zama cikakken mumini ba sai ya so ma dan uwansa irin abin da yake so kansa. Wa ana ara annahu salihun bi 50, to ni a raina ina ga wannan kadara taka da ka siyan min 30 za ta yi 50. Shi yasa na ga ƙara ni in daga farashin daga kaina miyar 50 kai da ka siyan min 30. Ka ji wani irin aiki da hadisi. Ni yanzu ya zaka ce min abu 30 kuma in siya 40? Ai akalla sai na akalla ma in siya 30 din ban maka musu ba. Kun ba ka ban ci a 20 zan siya. Saboda ni 20 nake so in siya, kai kuma 30 kake so ka siyar. To ni zan siya abu ne yadda ni zan siya ba yadda kai kake so ka siyar ba. Amma jibi sahabbai an siyan masa abu yana ga ƙara ya ƙara farashin domin ya ƙara faranta wa mai siyarwar rai, kuma ya ƙara ƙarfafa masu sana'a akan sana'arsu. Yasa za ka ga wasu na tallan tishu, wasu na tallan hankici, sai ga mutum ya karɓi hankicin sai ya ba da 5,000. Ai ya san hankicinsa da jarinsa bai kai 5,000 ba, amma ka masa haka ne don ka ƙarfafa masa gwiwa je ci gaba da sana'a. Ya fi wanda zai miƙa maka hannu, wanda zai miƙo maka tishu sana'a yake yi, wanda zai miƙo maka hannu bara yake yi. To ka ƙarfafa mai yin sana'a ya fi ka ƙarfafa mai yin bara. Domin mai yin bara ya ga ya samu 5,000 to ba zai daina bara ba. Caji kai ashe bara ta fi Riba saboda ita dama baka kasa komai ba balle kai asara, baka siyar da komai balle kai asara. An miƙo maka ko nawa aka miƙo maka ka karɓa, riba ce. Saboda sai zuciyar mutane ta mutu, su kama yin bara maimakon wato sana'a da wani aiki mai mahimmanci da zai raya al'umma. To shi yasa wannan hadisi ya zama daban.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV.